Kai da Allah ku yi mutane shiru.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا
Kai, kai, ku shiru.
ما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. Da Allah ‘yan uwa, kowa hankalin shi yau. Kowa hankalin shi yau. Ku dakata, ku yi haƙuri, kun ji mota. Minti ɗaya biyu ne gama. Dan Allah kowa hankalin shi yau, banda hayaniya. Kowa hankalin shi yau. Kai, ya isa, ai shiru, kamar ana sallah. Alhamdulillah, muna gode ma Allah mai ni'ima da rahama da jin kai, wanda ya samar da mu a cikin wannan tsatso mai albarka. Wani tsatso ne? Shi ne tsatson Maulana Shehu Nasir Mustapha, muridin Sheikh Abdulkadir Zaria. Alhamdulillah, wani mai littafi na cewa, wa man intama li zawi sa'adati yas'ad. Duk wanda ya riko da ma'abota albarka, ma'ana ma'abota arziki, shi ma yana samun arziki. To alhamdulillah, wannan al'umma da Allah ya tara, al'umma ce wadda ta fito daga wata tsatso. Wannan tsatson ba wani abu ne samar da ita ba face shi ne albarka. Shi kuma duk abin da aka ce albarka, wani abu bai ba da shi sai dai daraja. Menene albarkan wannan tsatso? Shine mai wannan gida ya hidimta ma Maulana Shehu Abdul Qadir, wanda albarkacin hidimar nan da ya ma Maulana Shehu Abdul Qadir shine Allah ya azurta sa da irin wannan tsatso. Kamar yadda shi Maulana Shehu Abdul Qadir ya hidimta ma Shehu Ibrahim Inyass, kamar yadda Shehu Ibrahim ya hidimta a ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani, kamar yadda Shehu Tijjani ya hidimta a salatin manzon Allah da zikirin Allah. To mu ƴaƴan wannan sirrin ne, ba wani abu ya samar da mu ba, shine hidima. Kuma hidima ba a yin ta sai da soyayya. Duk wanda za ka yi ƙasƙantar da kanka ka bi shi, kana son shi. Maƙiyi ba zai iya ƙasƙantar da kanshi ya bi ka ya hidimta maka kuma ya samu albarkarka ba, zai yiwu ba. To saboda haka mu sani Allah ya ba mu uba, a wani ɓangaren jikoki ne, amma a wani ɓangaren ‘ya'ya ne. In aka tafi wani ɓangaren, dukkanin mu muridai ne. Da yawa mu cire ganin jika ne ko ɗa. Da yawa idan mutum na ganin shi jika ne ko ɗa, ba zai samu albarkacin inda ya fito ba. Zai iya rigima da ɗan uwan shi, zai iya wulaƙanta ɗan uwan shi, saboda ƙila yana ganin wannan yayana ne, wannan ƙanina ne, ko wannan kaza ne. Su waliyai idan ana bin su, ba maganar ɗa, ba maganar jika, in dai haƙiƙanin abin da ake nema ake so a samu. Duka kawai a zama almajirai muridai, sai a rabauta. Idan ka ga ɗan uwanka, kai tsammanin cewa ka ga wanda kuka haɗu da shi kuka fito ne tsatso na la ilaha illallah. Saboda wannan tsatson ita ta haifar da mu. Idan ba dan wannan tsatso ba, yanzu in aka ce a ɗirga wanda ke wurin nan, an ba mutum ɗaya. Kuma duka tsatson mutum ɗaya ne. Dala idan babu albarka, Allah zai haka? Ba ɓarawo, babu mashayi, ba ɗan daba, ba ɗan fashi. Duk in ka bincika a cikin wannan tsatson, ba za ka samu wani ba a cikin wannan. Ƙarfin mutum ya isa ya bashi wannan? Ba zai baka ba. To wannan shine abin da Allah ke kira, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Su karaman wanda yana buga ƙwaƙwalwa, yana buga hankali. Idan ba dan karama ba, kai ka san ba abin da zai haifar da wannan. To saboda haka mun gode da Allah ya sa muka zo muka zama muridin Shehu Nasiru, kamar yadda ya zama muridi na Shehu Abdulkadir, kamar yadda Shehu Abdulkadir ya zama muridi na Shehu Ibrahim, kamar yadda Shehu Ibrahim ya zama muridi na Shehu Ahmad Tijjani, Shehu Ahmad Tijjani ya zama muridi na manzon Allah. Saboda haka yan uwa, mu ce alhamdulillah. Mu ƙara mu ce alhamdulillah. Mu ƙara mu ce alhamdulillah. Abin da zan rufe da shi shine, dan Allah mu zamo akan taimakon juna.
Duk wanda Allah ya bashi wani dama ya ga ɗan uwan shi a cikin wani hali, dan Allah ya ƙoƙari ya hidimta masa. Kuma in za ka hidimta, kar ka hidimta a matsayin za ka ma wani, kai ga Shehu Nasir za ka ma. In ka ji za ka ma wani a sifan shi, an jima za ku bata. Gobe in ka gan shi ba za ka ƙara mashi alheri ba. To duk wanda za ka taimaka a cikin wannan abu, ka tabbatar da Shehu Nasir za ka ba yadan biyar. Ɗa ne, jikan ne, mata ne, wane ne, kowaye za ka ba, ka ga Shehu Nasir kake gani a fuskar su kawai. To ko ya zage ka an jima, daman Shehu Nasir ya isa ya zage ka. In yi ma faɗa, daman Shehu Nasir ya isa maka faɗa. In yi maka nasiha, daman ya isa maka. To ba za ka ji nauyin wannan abu ko ka ga ya wulaƙanta ka ba. Amma in dai ka ce za ka dinga ganin wani a wani, to ba za mu samu abin da muke muradi ba. Da haka yan uwa, dan Allah mu zama masu haɗin kai, banda yi wa juna gori. Dan Allah, banda yi wa juna gori. Allah ka ba mu abin da za mu hidimta. Allah ka ba mu abin da za mu hidimta. Allah ka ba mu abin da za mu hidimta. Allah kuma ya jaddada mu shehi rahama. Iyalansa da ya bari, Allah muna roƙonka, yadda muka gama da shi lafiya, Allah ka sa mu gama da shi lafiya. Allah ka sa mu gama da shi lafiya. Allah kuma ya ci gaba da mu wannan tsatso mai albarka albarka. Allah ya ci gaba da gudanar da albarkarsa a gare mu. Saboda haka a samu ne cika da addu'a. Iyakan abin da suke
Cika da addu'a. Cika da addu'a.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mun ba da hadiya ga Maulana Shehu Nasiru, Allah ya saka masa da